Ba abin da manomi zai sawa ciki, kyauta ne kacokan. Babu kwabo guda wanda za a cewa manomi ya bayar, sai dai kowace ƙungiya za ta yi rijista da ainihin Department of Cooperatives, wato to abun nan hukumar jama'iyyun kama kai ta jiha za ta yi rijista. Wannan kuɗin rijistar kawai shine wanda muke caji ga kowace ƙungiya, kuma 3,500.
Ahsan TV, Ahsan TV, Ahsan TV.
Gwamna ya ƙaddamar da rabon wannan tallafi na kayan gona a nan Gusau, babban birnin jiha, kuma ya bibiyi ƙaddamarwa a wuraren Shinkafi da Gumi da kuma Tsafe, wanda shine kamar wakilci na ainihin ɓangarorin da muke da su, North West da kuma Central Zones da Zamfara State take da su. To, ba a gama ƙaddamarwa ba gaskiya. Mai daraja gwamna, saboda jin daɗin da ya yi, muna kyautata zaton yana so ya ƙaddamar kusan kowace ƙaramar hukuma. Don ko da aka ƙare ƙaddamarwa Tsafe, bai nuna mana cewa ya ƙare ba. Akwai plans in Allah yadda na zuwa Maru da kuma sauran wasu ƙananan hukumomi, wanda a halin yanzu dai muna jira in Allah Maɗaukakin Sarki ya sa ya dawo, za mu ji wala Allah ko zai ci gaba da ƙaddamarwar ko kuma ya dakata haka nan.
Shin kimanin ƙungiyoyi nawa ne ranka ya kace za su amfana da waɗannan tallafi?
To, kamar yadda ka sani, tallafin kashi biyu ne. Akwai ɓangare na noma, wato inputs, wanda za a ba da taki zamani da kuma maganin ainihi feshi na kashe ƙwari da hakukuwa da iraruwa. To shi wannan ɓangaren a kimanin ƙungiya 1,176 za su amfana a faɗin wannan jihar. Shi kuma ɓangaren ainihi da muke ce ma asset, wanda za a ba power tiller, shi kuma ƙungiya 735 za su amfana a faɗin wannan jihar, insha Allah.
Ranka dai, mutanen Zamfara sun yi godiya, suna jin daɗi dangane da irin waɗannan maƙudan abubuwan kayan noma da aka kawo a cikin wannan jiha, kasancewar an daɗe ba a ga irin wannan abu ba. Shin wace hanya kun ka bi wajen zaƙulo waɗannan ƙungiyoyi da za su amfana da wannan tallafi?
To gaskiya mai daraja gwamna ya ba mu dama a yi adalci ga wannan ainihin shiri. Hakanan ne muka zauna nan muka ga cewa tunda an ba da dama a yi adalci, to bari tabbas rabon da za mu yi ya kasance kusan kowane lungu da saƙo na jihar nan ainihi sun samu shiga cikin wannan shiri kuma sun amfana. So rabonmu ya ta'allaka ne da mazaɓu. Mun duba muna da mazaɓu 147 a wannan jiha, kuma muka ba kowace mazaɓa allocation na ƙungiya takwas takwas. Ƙungiya biyar na ainihin taki, ƙungiya uku kuma ta power tiller. So kowace mazaɓa a nan jihar gaba ɗaya za ta samu ƙungiya takwas na wayannan abun nan. Ka san ƙungiyoyinmu mutum goma goma ne duk ƙungiya guda. So kaga mutum 80 80 kenan kowane ward. Su ainihi mazaɓu na ƙarƙashin Gusau Local Government, da yake ita Gusau tana da faɗi, sai aka lunka biyu. Kenan kowace mazaɓa ta Gusau za ta samu ƙungiya 16 maimakon takwas. To wannan shine ainihin tsarin da muka bi, kuma kowane ainihin mazaɓa insha Allahu za ta samu wakilcin waɗanda za su amfana da ainihin waɗannan abubuwa in Allah yadda.
Ban sani ba.
Akwai tanade-tanade ƙwarai. Na farko, babban tanadi, za mu kwashe waɗannan kaya daga nan Gusau zuwa kowace ƙaramar hukuma. Za mu kai su can, su kuma sauran ƙananan hukumomi za su kwashi waɗannan kaya zuwa kowace mazaɓa. Muna da kwamitoci da aka ainihi sa a matakin jiha da matakin ƙaramar hukuma da matakin mazaɓa, waɗanda za su tabbatar da cewa waɗannan kaya sun kai ga mutanen da aka yi nufi kuma sun yi amfani da su yadda ya kamata. Abin da manomi zai sawa ciki kyauta ne kacokan. Babu kwabo guda wanda za a cewa manomi ya bayar, sai dai kowace ƙungiya za ta yi rijista da ainihin Department of Cooperatives, wato to Abun nan hukumar jama'iyyun kama kai ta jiha za ta yi rijista. Wannan kuɗin rijistar kawai shine wanda muka caji, wanda muke caji ga kowace ƙungiya, kuma 3,500. Abin da aka yi tanadi ga kowane ɗan ƙungiya wanda zai samu bayan fasaha da za mu bayarwa, don muna ba su ainihin fasaha na yadda za a yi amfani da abubuwan yadda za a cimma a riba mai yawa. Su kuma ɓangaren power tiller, mutum 10 'yan ƙungiya za su amfana da power tiller guda. Shine muke ce ma group asset. Mutum 10 za su amfana da power tiller guda. Wannan power tiller in sun riƙe ta da kyau, insha Allahu warranty ɗinta ma shekara 10 ne. In sun riƙe ta da kyau za ta yi shekaru suna amfani da ita, za su yi aikace-aikacensu na gona kuma su je su yi ma wasu aikace-aikace a biya su. Eh, insha Allah. Na noman rani ne kawai, na damuna in Allah yadda zai zo. Eh, wannan kacokan noman rani ne kawai. Ai shi yasa na'am.
Wani hanya kuke bi na ganin cewa a kun daƙile shirin 'yan baranda, musamman waɗanda su ba manoman ba ne ba, sukan yi amfani da ainihin wannan damar ne su je su rijistoci da ainihin su nan kafofi a don ganin cewa su ga cewa sun mallaki wannan kayayyakin da ba kuma su yi.
Su sai da su da tsara. Tabbas akwai shirye-shirye da na daƙile wayannan 'yan baranda insha Allah. Tun farko dai mai daraja gwamna wajen ƙaddamarwa ya ba da gargaɗi mai kaushi ga wayannan mutane cewa hukuma ba za ta ƙyale ba. Duk wanda aka kama ya sayar ko ya sayi waɗannan kayayyaki, hukuma za ta hukunta shi. Na ɗaya kenan. Su kansu jami'an tsaro an ba su dama na su kowane lokaci su tare mutum su tambaye shi ta ina ya samo waɗannan kayayyaki, ya saye ne ko ya sayar, za su kama. Sannan bugu da ƙari, su kamar waɗannan power tiller da muka bayar, mun yi masu abin da ake ce ma branding, mun rubuta sunayen hukumar mu gare su duka. Duk wanda ya sayi to aka gani ko dai ya goge ko ya bashi, to tabbas za a kama shi kuma zai fuskanci hukuma insha Allah.
Haka ne, kasancewa wannan shiri ba shi ne karo na farko ba. Amma mun ga kamar na wannan shekarar ya bambanta da sauran shekaru. Menene sirrin wannan?
To gaskiya sirrin daga shugabanci ne. Alhamdulillahi, mai daraja gwamna ya girmama hukumar mu kuma ya yarda da aikin da ake yi cikinta, kuma ya ƙarfafa mu gaskiya. Muna godiya ƙwarai da wannan dama da Allah ya bashi ya ba mu, kuma muna roƙon Allah ya sa ta ci gaba. Hakikanin gaskiya ba mu samu shugaba wanda ya kula da hukumar mu irin shi ba, saboda ya ba mu dama gwargwado mun yi aikin mu yadda ya kamata, kuma ya yarda ainihi a yi wannan abu mai yawa irin haka. Tabbas ba mu taɓa ganin irin haka ba gaskiya, kuma muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya saka mai da alheri, kuma muna roƙon Allah ya sa wannan abun ya ci gaba. To gaskiya muna kira sosai ga duk wanda Allah ya sa ya amfana da wannan tallafi, ya yi amfani da shi kamar yadda aka ce. Sannan mu ma na hukumar mu bata ba abun irin kara zube ba. Akwai jerin yarjejeniyoyi da muke sa hannu da mu da 'yan ƙungiya na alkawali ko kuma na rantsuwa cewa za su karɓi wannan tallafi kuma za su yi amfani da shi yadda aka shata. To kaga idan mutum ya yi abu a rubuce, in ya zo ya saba wannan don kanshi, amma duk da haka nan kuma ba wai mun ba hannu a sake ba ne cewa haka nan. Muna kira gare su kowa ya yi ƙoƙari ya yi amfani da wannan tallafi yadda ya kamata, saboda tabbas in Allah yadda in aka yi amfani da shi yadda ya kamata, al'umma za su samu ci gaba ƙwarai kuma za a samu sauƙin rayuwa in Allah yadda.
To haka yadda muna godiya bisa ga wannan lokaci da ka ba mu kuma ka tattauna tare da mu, kama daga Liberty TV da kuma Bahsan TV, muna godiya.
To ni ma ina godiya ƙwarai, kuma muna fatan wannan dangantaka tsakaninmu ta ɗore. Allah ya saka muku da alheri. Na gode.
Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha nagartacciya, ingantacciya, tantantacciya. Ku ci gaba da bibiya a kafafenmu na yada zumunta, Facebook, Instagram, Twitter, YouTube. Manufarmu yaɗa ingantaccen labari, ilimantarwa, nishaɗantarwa, faɗakarwa.
Wa'azantarwa da dai sauran shirye-shirye. Tabbataccen labari shine jigonmu. Bahsan TV, Bahsan TV, Bahsan TV, tasha mai nagarta. Bahsan TV.